Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Baba Yusuf, Dan Inyamiri Hausawa. A yau na zo wannan shafi ne saboda in yi kira ga 'yan uwana al'umman jihar Kano, musamman akan abun da yana faruwa ɓangaren siyasa. Tun da ina yi bidiyo nawa, ban taɓa yi bidiyo akan abun da ya shafi siyasa ba, saboda ni mutum ne wanda kowa nawa ne. To amma a yanzu ya zamanto dole in yi bidiyon wannan saboda in bada nawa guduma din na gani an samu zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya. Abu da ya sa na ce haka kuwa, al'umman jihar Kano duka 'yan uwa ne, abokanan arziki ne. Kuma a matsayina na musulmi, ina gan addinina yana son zaman lafiya. Kuma al'umma na jihar Kano 'yan uwana ne, kuma ya zamanto dole in fito in yi magana akan muhimmancin zaman lafiya. Kamar yadda ana dab da a fada wanda ya ci takara koko kotu ta yanke hukunci akan wanda ya zamanto cikakken governor a Kano State. Kar ku ce, "Wannan ba Bakano ba ne, wannan menene?" Ko da a ce ni ba Bakano ba ne, amma dai 'yan uwana ne musulmi a gari Kano. Kuma an ce al muslimu akhu muslim, duk wani musulmi dan uwan musulmi ne. Babban abun da ina so yi mana jan hankali shine muhimmanci zaman lafiya. Don Allah, don soyayyan da muna yi ma manzon tsira Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mu kwantar da hankalinmu a kan maganan Abba Gida Gida da kuma, wani ne sunan shi? Akan wannan mutum, ya kamata mu hankalta akan wannan mutum biyu da suna neman takara, kuma ana dab da a yanke hukunci wanda shine cikakken governor a Kano State. Idan mun ce zai mu bi 'yan siyasa wannan, in har mun kuskura mun ce bari mu bi 'yan siyasa wannan, saboda wanda ina so shine, ba shine ya samu ba, bari in tayar da hankali, ko ko a'a, wanda ina so ya samu. Bari ku ji, da wanda suna son Abba, da wanda suna son wannan mutum din, dukansu 'yan uwan juna ne. Wataƙila ma a gida ɗaya, zai ki ga wannan yana son Abba, wannan kuma yana son ɗaya din. To don haka ban ga abun da zai sa mu fito muna yi wani tada jijiyar wuya akan cewa idan wannan bai ci ba sai na ji ma dan uwana ciwo, idan wannan bai ci ba sai na tayar da hankali, idan wannan bai ci ba sai abu kaza ya faru. Wa iyazu billahi. Kar mu manta da abun da ya hada mu. Duka mu 'yan uwa ne, kuma duka mu musulmi ne. To idan ka ce bari ki kashe wani, koko bari ki tayar da hankali, koko ka yi janga-janga, koko ki kona abin wani, ka cuci waye? Ina tambayan ka, kin cuta waye? Kin cuta kanka. Saboda ko da ma a ce addini mu daban, al'adu mu daban, ina ganin ban ga amfani tayar da hankali akan maganan siyasa ba. Abu da ya kamata, ko da a ce wane ne Allah ya bashi, ko da wane ne court ta yanke cewa ga wanda an tabbatar da cewa shine cikakken governor a Kano State. Rokon da ina muku, mutanen Kano, ku kwantar da zukatanku, sannan ku yi addu'a, mu yi addu'a, kar mu manta fa, kar mu manta da muhimmancin addu'a. A yi addu'a akan Allah ka zaɓa mana abu da ya fi zamantowa alheri a kanmu, ko da ba ma son shi. Duk kuma abun da ba alheri ba ne, Allah ka gaggauta kawar mana da shi, ka tabbatar mana da zama lafiya a jihar Kano da ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. Amma idan muka ce bari saboda mun tayar da jijiyar waya, court zai ta faɗi wanda ya ci takarar wannan. Tun da an faɗa wanda ya ci takara, bari mu gani idan ba ni ne na samu ba, sai na ga kwali baban daka. Haba, my brother. Haba, ɗan uwana. Haba, haba. Kun manta da abu da ya hada mu ne? Kun manta da ce duka mu 'yan uwa ne? Muna magana da harshe iri guda ɗaya, muna sa riga iri ɗaya, sannan kuma muna zama a wuri iri ɗaya, muna ibadunmu a wuri guda ɗaya.
Amma ki ce zai ka zo ki cutar da wani ɗan uwanka saboda kawai wanda kana so ba shi ne ya samu ba. No, wannan abu kwalliya ɗin ba zai ta taɓa biya kuɗin sabulu ba. Mu dai a nan duk wanda ka gan shi akwai mutum da yana so ya zama shugaban shi. Haka ne, kowa na da wanda yana so. To tun da kowa yana da wanda yana so, al'ummar jihar Kano mutane ne masu hankali, mutane ne masu ilimi, kuma a kasan duniya da ana gabatar da addinin Musulunci ana alfahari da jihar Kano. To don Allah, a mutanen Kano, kar ku ba mu kunya. Don Allah ku yi iyayenku na ganin an samu zama lafiya a jihar Kano. Kar mu bar wannan siyasa din ya nema ya taɓa zamantakewa mu, ya nema ya taɓa dangantakar mu, ya nema ya taɓa mutuncin mu, ya nema ya ja abubuwan da zai mu ko zagi, kar ka zagi mu ɗan uwanka saboda yan siyasa. Kar ka kuskura ka tungule ma dan uwanka goshi saboda dan siyasa. Kai dai abu da ya kamata ka tsaya ka yi addu'a. Ka tsaya ka yi addu'a akan Allah ka ba mu wanda ya fi zama alkhairi a gare mu. Ba wai fada ko tayar da hankali ko kuma cece kuce akan cewa wanda kana so ya faɗi, wanda baka so shine ya samu. Duka mutum biyun wannan, duka mutum biyun wannan, ina gani suna amfani da kalma ɗaya, addini ɗaya, al'adunsu guda ɗaya ne. To menene zai ka ce dole akwai zafi idan wanda kina so bai samu ba, amma ka bari ma Allah. Idan ka yi addu'a, Allah na roke ka, ka zaba mana abun da ya fi zama alheri. To sai ki ga Allah ya zabar maka wanda ya fi zama alheri din. Amma a baya akwai shugabannin da mun nuna musu so, mun ba irin so da ba mu yi a kansu ba. Amma kuma da suka zo suka hau, abun da muka yi zato ba shi ne mun gan ba. Saboda mun zafafa kauna a kansu. To yana da kyau a matsayin mu na masu addini, idan zai mu so abu, mu so shi daidai daidai, kar mu zafafa da son abu. Haka idan zai mu ki abu, mu ki shi daidai daidai, kar mu zafafa a kan kiyayya. Domin wanda kana so din, wataran zai iya zuwa ya yi maka abun da ba daidai ba. Amma wanda kana ki kuma, wallahi zai iya zuwa ya yi maka abun da wanda ma kana son shi ba zai maka shi ba. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu kawo ma ƙasa mu Najeriya zama lafiya da haɗin kai. A nan zan tsaya, ina roƙon ku don Allah, masu bibiyan wannan shafi Sogiji TV, ku je YouTube, ku yi following na Sogiji TV wannan. Sannan ku je TikTok, ku duba sai ku yi liking. Idan kun yi liking sai ku mana sharing. A Facebook ma duk muna amfani da Sogiji TV wannan. Ina muku fata alheri. Allah na roke ka, ka zaunar da ƙasa mu lafiya. Al'ummar jihar Kano, don Allah mu yi hakuri, mu zauna lafiya. Kar mu bar wani yan siyasa su zo su rarraba mana kai, domin an ce mana kar mu kuskura mu rarraba. To in Allah ya yarda ba zai mu rarraba ba. Babban burinmu shine zama lafiya, haɗin kai a tsakaninmu baki ɗaya.